Minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel mai albarka da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa gami da faɗakarwa. A yau dai dan Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani ne dangane da wato wani ingantaccen magani na ciwon hanta. Da yawa ciwon hanta yana daga cikin cututtuka da yake saurin yaɗuwa a cikin al'umma, wanda kuma yana da haɗarin gaske. Saboda yaɗuwar ciwon hanta ya kai ga wato ko ɗaura aure za a yi, mafi yawancin wurare an fara buƙatuwa cewa a je a yi test na HIV da hepatitis da sauransu da sauransu, saboda gudun kada a faɗa haɗarin da yake ciki. Ciwon hanta shi ake kira hepatitis, duk da cewa hepatitis ɗin kala-kala ne. Akwai hepatitis A, akwai B, akwai C da sauransu. To shi wannan hepatitis, musamman hepatitis B, ciwon hanta, tabbas tabbas akwai ingantaccen maganinsa. Akwai magunguna da aka jarabta kuma aka ga amfaninsa, wayanda suke fama da wannan cuta ta hepatitis suka warke. Saboda haka daga yanzu ka daina wani tsoro na cewa kawai in ka kamu da cutar nan ba za ka warke ba ko kuma zai zama ajalinka. Kakkai wannan, ka dogara ga Allah, ka yi amfani da wannan haɗi na magani da za mu yi bayani da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a riƙa ƙoƙarin kiyaye hanyoyi da ake kamuwa da shi. Daga cikin musamman idan wani ya amfani da kofi ko cokali, yana da kyau a tsaftace kafin kai ka yi amfani da shi, ko da ko waye ne ya amfani da shi. A yi ƙoƙarin tsarkake muhalli, musamman wani bincike an gano cewa abubuwa, kwanunuwa ko kofuna da kyankyaso ya hau ya yi lallagi a ciki, idan mutum ya zo ya amfani da shi ba tare da an wanke shi da kyau ba, to ana iya kamuwa da ciwon hanta. Saboda haka yana da muhimmanci a ce mu kare kanmu daga kamuwa, hanyoyin kamuwa da ita wannan cuta ɗin. Yadda ake haɗa maganin ciwon hanta abu ne mai sauƙin gaske, kuma kamar yadda na faɗa, maganin nan yana daga cikin waɗanda aka ba mutane da dama. Mu ma kanmu mun ba mutane da dama, bayan mun ba su muka ce su je su yi ƙara gwaji asibiti, kuma suka yi gwajin, kuma Allah ya ba su nasara suka warke daga wannan cuta. Abin da za a nema shine za a nemi wato albasa, albasa onion da turanci kenan, da larabci basal, amma mu da Hausa muna cewa albasa. To wannan albasa ɗin sai a yayyanka shi, a samu da ɗan kaman ya kai guda shida, sai a yayyanka, a yayyanka, a yayyanka, sai a samu ruwa 5 liter, ma'ana galan ɗaya na ruwa, sai a raba biyu, rabin sai a dafa wannan albasan da shi sai ya dahu sosai, sai a tace. Bayan an tace wannan ruwan, sai a haɗa da wancan rabin ruwan na shi wato galan ɗayan da aka raba biyu, sauran da ya rage rabin sai a haɗa da wannan ruwan albasan da aka dafa sosai aka tace, sai a haɗa da wancan ruwa ɗin. Bayan an haɗa, sai a riƙa ɗiban glass cup, ƙaramin kofi, ana sa zuma ana sha. A yi haka da safe da yamma har wannan ruwan lita 5, wato galan ɗaya, ya ƙare. Insha Allahu azim bayan an yi haka, a je a ƙara yin gwaji, za a samu lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya da tsawon rai, kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, ya sa mu cika da imani, ya sa kalman da za ta kasance ta ƙarshe a barin mu duniya ta zama la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ta'ala ya taimaka mana. Kar ku manta, idan wannan shine karan farkon ziyartar wannan channel ta Alwahda African TV, idan ba ku mana subscribe ba, ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da ja rubutu. In dai kun ga wannan kalmar ta subscribe da rubutu ja, to ya nuna ba ku mana ba, sai ku danna ta, ku danna alaman ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan ku yi sharing wannan bidiyo, akwai wannan ne yana fama da lalura irin wannan, bai san yadda zai iya magance shi ba. Yin haka zai sa ya magance wannan matsala, ya samu lafiya, ku samu lada, mu samu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku zama lafiya.